Kaɗai a yau kun zo kun ga shugaban ƙasa, menene ya kawo ku?
Alhamdulillah, muna ƙara godewa Allah. Mun zo mun gana da shugaban ƙasa, mun isar da saƙon al'umma zuwa ga shugaban ƙasa, domin idan ba a manta ba, yau kusan shekara guda haka muka zo muka gana da shugaban ƙasa domin neman ya ba mu dama mu je Nijar don a samu sauƙi a ƙasar Nijar saboda abin da ya faru tsakanin ECOWAS da ƙasar Nijar. Kuma shugaban ƙasa ya ba mu dama, muka yi amfani da wannan dama, Allah ya yi amfani da mu, aka samu sauƙi. Alhamdulillah, muna gode wa Allah. Al'umma suna tsammani kuma halin da aka shiga na ƙoƙarin neman a yi zanga-zanga ko tashin hankali ko ma wani irin damuwa ko matsi da ake ciki da taɓarɓarewar tsaro, to ya kamata a ce in dai mun je ƙasar waje mun yi magana an samu sauƙi, me yasa ba za mu zo mu samu shugaban ƙasa mu yi magana da shi, mu gaya mishi halin da al'umma suke ciki ba? Mun nemi ganawa da shugaban ƙasa, ya gana tare da mu da mataimakinsa, ya gana tare da mu da mai ba shawara kan tsaro, ya gana da mu da sauran ministocinsa, kuma mun gaya mishi irin halin da al'umma suke ciki na taɓarɓarewar tsaro, al'umma suke ciki na wahalar rayuwa, al'umma suke ciki na kaiwa da kawowa. Shugaban ƙasa ya saurare mu kuma ya ce don Allah mu ja hankalin al'umma a ba su haƙuri. Rayuwa kamar lokacin da ɗa ne yake shan nono aka yaye shi, lokacin da aka yaye shi ana samun rigima tsakanin uwa da ɗa, bai iya jin daɗi domin ya saba da nono. Don haka a yi haƙuri, nan gaba kaɗan za a ga canje-canje cikin wannan shawarwari da muka kawo, cikin wannan ƙorafe-ƙorafe da muka kawo. Shi mai sauraro ne, shi kuma ya san Allah ne ya kawo shi wannan shugabanci, zai iya ƙoƙarinsa ya ga cewa an samu gyara, an samu zaman lafiya a Najeriya. Daga ƙarshe muna kira ga al'umma su yi haƙuri, su yi ta addu'a. Ba mu da ƙasar da tafi Najeriya. Kada mu yi abin da za mu rusa ƙasarmu da kanmu, mu yi abin da Najeriya za ta zauna lafiya, kuma sannan al'umma su zauna lafiya. Muna addu'a Allah ya ka sanya albarka cikin wannan ƙasa namu, ka sanya shawarwarin da muka kawo ya zamanto mai amfani ne, kuma za a yi amfani da shi don a samu zaman lafiya a Najeriya.
Wala mai maka da shugaban ƙasa, kai kuma me za ka ce?
To alhamdulillah, ƙarin dai wanda za mu ƙara kan abin da malamai suka faɗa shine kamar yadda aka je Nijar aka nemi zaman lafiya kuma aka samu nasara, shine kuma aka sake zuwa abin da yake faruwa a cikin ƙasa, a sake zuwa da shugaban ƙasa a isar masa da saƙon al'umma. Kuma alhamdulillah an zo an isar masa da saƙo, kuma ya saurara, kuma ya ce insha Allah ya san halin da ake ciki. Kuma Jos shekara ɗaya ne yanzu ya fara, ya zo ya samu abubuwa, akwai cancancan da ya kamata ya gyara. Dole gyara ba zai zo da wuri ba, dole sai da hankali. Yana ƙara cewa dai insha Allah wayannan abubuwa da suke faruwa a cikin ƙasa, in Allah ya yarda ba shi lokaci, Allah zai kawo gyara kuma za a samu ci gaba. Kuma muna masa addu'a Allah ya ba shi ikon isar da shugabancinsa. Kuma muna kira ga al'umma, duk wannan abubuwa addu'a, a koma ƙofar Allah, a koma ƙofar Allah, a roki Allah ya kawo sauƙi. Su kuma shugabanni Allah ya sanya ya musu zuciyarsu don su san yadda za su yi mulkin. To Allah ya taimake mu.
Malamai, kun shiga tsaka mai wuya, ana kallo kamar ma kun koma 'yan amshin shatan gwamnati, duk abin da gwamnati kawai take so shi kuke yi. Yanzu kun zo kun ce kun faɗa masa gaskiya, kun gamsu cewa shugaban nan mutum da ke son ɗaukar gyara, mutum ne da ya damu da Najeriya, mutum ne da yake tunanin eh gobe za ta fi yau kyau?
Gaskiya abun mamaki, in ma akwai wanda suke da amshin shata, wannan group ɗin dai na san bai da amshin shata. Ba don ba a shiga da 'yan media su ɗauki abun da aka gaya wa shugaban ƙasa ba. Yanda aka fito fili, na ji babu wani shugabancin da na addini da zai tsaya zai gaban shi ya gaya mishi, don ya riga ya ba da dama kowanne, kuma ya gaya masa irin halin da ake ciki, kuma shi da kansa ya ce ya sani, ya san abun da ake cikin duka, amma duk abun ba zai yiwu ba ne sai da hankali. Amma mu ba cikin da mutane za su faɗa, amma mu muna ganin yadda dai ni dai na ga yadda malamai suka fito suna gaya masa gaskiya, da an ɗauka ma midiya ta ga yadda ake da faɗa da sauri ana, kuma shi yana faɗan cewa lallai lallai, kuma yana sauraro, kuma ya saurara. Ba abun da ya ce ya saurara, kuma yana ƙoƙari a duk wannan abubuwan da yake kawo abubuwa, ya bubbuɗe abubuwa kamar yadda shi ministan finance ya faɗa, an kawo hanyoyin taimako da yawa. Ministan budget ya faɗa akwai abubuwa har yanzu dai ba su gama isa ba ne, amma sun buɗa wa mutane abubuwan da za a samu sauƙi. Da mu dai ƙasa ƙasar mu ce, ba abun da za mu ci, Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya.
A ƙarshe, daga abin da kuka ji, kun shirya ku hau mambari ku ba mutane haƙuri kada a yi wannan zanga-zanga da wannan tashin hankali da ake ta faɗa?
To insha Allah malamai ka san aikin su ne, ka san aikin su ne na daman wajen faɗakarwa. Duka dai ya kamata, kamar yadda aka sani, addini yana son zaman lafiya, kuma irin wannan waje da ake taruwa nan ne za a iya duk abun da aka hango na fitina.
Za a iya cewa mutane wannan abun fitina ne, da Allah a yi haƙuri. Malamai za su yi amfani da hanyoyin da duk suka sani saboda Allah su kira mutane saboda fitinan da yake ciki. Allah ya taimake mu. Thank you.